Wannan ita ce mawdu'in hutubanmu ta yau, idodi ko idoda, jam'u na idi, idi guda ɗaya, idodi ko idoda da yawa, idoda a musulunci. Saboda a yau musulmai suna cikin wani irin ɗimuwa daga fala, har ma sun kasa gane wai menene da menene idin nasu ma. Sada ko abu wani aka kawo aka jingina shi da idi sai mutane su karɓa. Allah kai mana da kyau. To ka ji tsoron ranar da dukiya da ‘ya'ya ba za su yi maka amfani ba sai wanda ya je wa Allah da zuciya mai kyau cike da imani. Ka ji tsoron wannan ranar. Allah ya cece mu a wannan rana. Ya ku musulmi, ina tunatar da ku da kaina kuma da mafi girman abin da ya sa Allah ya halitta mu. Ba banza ba ne kurum Allah ya halitta mu, akwai dalili, akwai abu babba da ya sa Allah ya halicce mu. To don haka ina tunatar da ku wannan abin don kar wani abu ya zo ya ɗauke muku hankali, ya raba ku tuna abin da ya sa Allah ya halitta ku domin sa, sai ku zama cikin waɗanda suka ɓata rayuwarsu a banza, suka ɓata lokutansu a banza, su wayi gari a ranar alkiyama suna cikin masu nadama. Allah ya tsare mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, suratul Zariyat, sura ta 51, aya ta 56 zuwa 58. Ka je ka karanta. Ya ce, ba halicci mutum ko mutane da aljannu don su yi man komai ba sai don su bauta man. Ba na neman wani arziki daga gare su, ko ba na buƙatar su ciyar da ni. Allah shi ne mai azurta kowa, kuma shi mai ƙarfi ne, ƙarfin kuma wanda ba mai iya rinjayensa. Allah ka dafa mana. Lallai yana daga cikin abubuwan da ya kwashe hankulan da yawa daga cikin musulmai a yau, bukukuwan idoda. Idodin nan kuma na haihuwa, birthday, birthday, birthday. Da wannan sai suka buɗe wata ƙofa ta ɓarna mai yawa, kuma suka fara buɗe birthday da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana nan suna aje maulidin manzan Allah gefe guda, suna kawo nasu. Dama manufan kenan, su buɗe da na Annabi sallallahu alaihi wasallama don kowa ya karɓa. Saboda waye zai ce bai san Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ko yana da asali ko ba shi da asali, in dai ka ji an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji daɗi, sai ka je alaba shi daga baya ka ja baya. To asalin maulidin ma na annabin da ake yi a da, yanzu an daina. Wani maulidi ne kawai, maukibi ma suke kiran shi. Don maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haɗu ne da rana biyu ne kawai, ranar da aka haife shi da kuma ranar suna, shikenan an gama, sai kuma baɗi. Amma wannan da zaran wata ya kama, tun daga farkon har ƙarshe ana maulidin Annabi, ko duka ranar haihuwar shi ake oho. To dama a kawo na annabi ne a kara, idan kun karɓa sai a cire na annabin a kawo na wanda ake so kuma. Shi ne kawai. Amma maulidin a yi ishiriniya, a yi tarihin Annabi a da, a yi sauran abubuwa, mai haƙuri mijin inna, mai Madina guda ba ɓari ba. Shi ne abubuwan da ake yi da. Amma yanzu an cire na annabin an aje shi, an kawo waɗansu abubuwa na sharholiya. Ka ga yara sun shiga banza da badujala irin na coci, sun yi layi suna rawa, 'yan mata daban suna girgiza. Wayannan 'yan girgizan manzan Allah ba a taɓa yin haka ba. Wayannan sun sa fizikyau sun coke shi haka, su ne nigogi na manzan Allah. Manzan Allah yana da niga? Sun zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka dama an kawo ne a kara, sannan a biyo da sauran baya. To ya ku yan uwa, da suka buɗe Ƙofa suka buɗe abin da na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga nan kuma sai idin shehiwa ne, shehiwa ne, shehiwa ne. Wannan al'amari wala ba mu san inda zai kai al'umma musulmi ba. Duba da ya gani yadda musulmai ke kashe dukiya mai ɗimbin yawa wajen birthday nasu, birthday nasu, birthday, ko birthday na matansu, ko birthday na 'ya'yansu, kuma suna da rai. Kaga yadda ake kashe kuɗi. Wasu kayayyakin birthday ɗin ma ba ma a Najeriya ake sowa ba, wasu ya fita can ƙasashen waje ko Dubai a sau don birthday naka. Ka cika shekara 60 ko shekara 70 ko shekara 75 ko shekara 80, daidai lokacin da ya kamata a ce ka gama saitin lahira gaba ɗaya, kabari straight, istighfari kawai kake yi, sai azumin nafilfili, sai karatu alkur'ani, sai sada zumunci, sai kyauta, sai sadaka, sai kaza, sai kaza, sai qiyamul laili. Amma kuma a daidai lokacin nan ne kuma za ka yi birthday. In ba shaidan ya omace ka da wani ba, waye? A kashe dukiya mai yawa akan wannan, ko na 'ya'yanka. Ba ma wannan ba, yanzu an ƙara waɗansu birthday ɗin wadda da ba su. Yanzu akwai wani birthday ɗin ana ce da shi wedding, menene wedding? Idan ka cika shekara 1 da ɗaura maka aure da matanka, to sai ku yi birthday na cika shekara 1 da ɗaura muku aure. Wedding celebration ne ko menene? Wedding anniversary, wedding anniversary. Idan ka cika shekara 1 za ka yi wedding anniversary da matanka. In kun kai biyu ma za ku yi wedding anniversary. Haka za ku yi ta yi, ku yi ta yi har ku shekara 70 ko sama da haka, Allahu a'lam. Ƙara haka yi, da ba wannan. Akwai kuma wanda aka ƙara hawa yau, shi kuma na kujerar mulki. Idan ka kai shekara 1 kana kujerar mulki, to sai kuma a birthday. Ko ka kai kwana 100, ka ji ba, wai kwana 100 kana kujerar mulki, bari a yi birthday. Kai da ka ɗauko nauyin al'umma kwana 100 a kanka, baka san yadda Allah zai yi da kai ba. Cikin wasu ko ka zalunci wani, ko wani ya mutu sanadiyyanka, ko wani ya ji ciwo, ko wani ya kasara. Amma wa yanzu kai baka damu da wannan ba, kana birthday ne na kwana 100 akan karagar mulki. Shaitan, shaitan. Idan ma ka ce ba za ka yi ba, abokanka da masoyanka za su yi a madadinka. In ka ce ba za ka yi ba, ‘yan uwanka da masoya za su yi a madadinka, kuma kai ba za ka hana su ba. Wallahi dole ka hana, inda kai musulmin ƙwarai ne. An kira wannan kalma ta idi saboda maimaitawa, a yi ya zagayo a kuma yi, a yi ya zagayo a kuma yi. Daga nan ne idi ya soma. Wato daga nan ne aka ciro maganar idi don tunawa, zikira, ambato. Wannan kalma ta idi ana yi tun zamanin jahiliya, suna da shi tun kafin zuwan musulunci. Idan wani abu muhimmi ya faru, sukan ta tunawa su bukukuwa in lokacin ya zagayo. Suna yi tun lokacin jahiliya. Amma da musulunci ya zo, Allah Tabaraka wa ta'ala sai wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baiwa, ya ba su idoda guda biyu, guda uku. Ya ba su idi na bayan sun gama azumi, idin ƙaramar sallah. Suna yi ne don nuna murnansu da godiya ga Allah da ya hore musu lafiya suka yi azumi lafiya, suka ga farkon azumi da ƙarshen su lafiya. To bari su yi idi su nuna wa Allah godiyansu, kuma su roƙi Allah ya karɓa masu azumin. Akwai ma'ana ko ba ma'ana? Akwai ma'ana. Sai babban sallah kuma suna yin idi babban sallah saboda ni'imar dabbobin ni'ima da Allah ya bamu, awakai, tumakai, shanu, raƙuma, mu yanka mu ci, mai sauran abubuwa na ibada da su. To bari mu yanka mai layya, to bari mu gode ma Allah bisa ga hore mana waɗannan abubuwa da yi. Akwai ma'ana ko ba ma'ana? Akwai ma'ana. Sai idi na uku, juma'a. Wannan juma'an nan ga ta muna cikinta, idin musulmi ne, ana maimaita ta duk sati, mutane su haɗu Na ƙauye su shigo, na birni su haɗu, wannan ya ga wannan, wannan ya ga wannan, ai addu'a kowa ya karɓi lada, ai sallah kowa ya karɓi lada. Ka ga wanda ka bi shi, ka ga wanda ya fi ka, ka ga wanda kuke daidai, ka ga abin tausayi, ka ga abin haushi, ka ga abin sha'awa. Akwai ma'ana ko ba ma'ana? Akwai ma'ana. To bayan waɗannan idoda guda uku babu wani idi a musulunci, sai dai a sharholiya, amma ba musulunci ba. Saboda haka musulunci bai san idin annabin ma sallallahu alaihi wasallam ba, don bai zo da shi ba, bai ma san da shi ba. Na annabin fa kawai babu littafi da za ga an sa ga littafi na maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam, sahihin littafi, sahihi ingantaccen littafi babu. In kuma da shi to yayi nisa. Musulunci bai san maulidin annabi ba sallallahu alaihi wasallam ba, dan bai rubuta bai zo da shi ba. Da ya sani da manzon Allah zai koyar da mu yadda ake, domin ya koyar da mu sallah, ya koyar da mu azumi, ya koyar da mu zakka, ba abin da bai koyar ba, abin da bai koya mana ba. Sannan bai san maulidin Ababakar ba, bai san na Umar ba, bai san na Usman ba, bai san na Aliyu ba, bai san na wani daga cikin sahabbai ba, bai zo da shi ba, balle ya umarni da shi. Bai san wani daga cikin maulidin wani daga cikin malamai daga cikin malaman musulunci na sunna bai sani ba, na sunna bai sani ba, na sunna bai sani ba. Sannan bai san wani maulidi na wani malami na zamaninmu ko na baya, duk babu, babu. Hatta Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i, manyan malamai ne, a'immatul arba'a, babu wani littafi da ya zo da maulidinsu, kuma sun yi wa musulunci hidima a duniya. To saboda haka mutane su yi hatara. To bayan haka nan ma, tun da bai san waɗancan ba, to ina zai san wani maulidin wani malami daga cikin malaman zamaninmu ko wani shehi daga cikin shehunan zamaninmu? Ina? Kai musulunci bai san wato birthday na wani daga cikin kowane mutum ba, kowaye shi bai sani ba. Kuma idan har ka girmama birthday ko maulidi, to ya kamata ka girmama birthday na abin Kirsimet. Ya kamata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin mu ne, Annabi Isa annabin mu ne. La nufarriqu baina ahadin min. Idan za ka yi wancan sai ka yi wannan. Duk da an nuna man an je an maulidi a coci a wannan karan, wadda suka gani a babban wayoyi sun gani. To saboda haka ai hatara, wallahi ka yi abin da ya kawo ka duniya, kan lokacin ya ƙure ba ka yi abin da ya kawo ka ba, ka yi nadama. To musulunci ya sanya ma irin wannan birthday a matsayin almubazzaranci, almubazzaranci ne, extravagance, almubazzaranci ne, saboda kuɗin da ake kashewa shedan ne kuma ya umarni da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ka je ka karanta suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 26 zuwa 27, ya ce kar ku yi almubazzaranci. A farko ya fara cewa ku ba makusanta haƙƙinsu, kaji inda aka ce ka kashe kuɗinka kenan. Ku ba miskinai, ku ba 'yan tafarki, kar ku yi almubazzaranci wajen bayarwa. Lalle masu yin almubazzaranci 'yan uwan shaiɗan ne, shaiɗan kuma game da ubangijinsa mai butulce mashi ne, mai kafirce masa ne. Kai ka zama tare da shi. Ya kai musulmi mai girma, idan musulunci ya tambaye ka, kai mai yin birthday naka ko na matan ko na 'yanka, in musulunci ya tambaye ka a matsayinka na musulmi, ya ce kai musulmi mai birthday, nawa kake kashewa a wajen birthday ɗin kanka? Nawa ne? Nawa kake kashewa a wajen birthday ɗin matarka? Nawa kake kashewa a wajen birthday ɗin ‘ya'yanka? Nawa kake kashewa a birthday ɗin ranar cika ɗaura aurenku? In ya tambaye ka nawa kake kashewa akan kowane ɗa in lokacin birthday nashi yayi nawa ne? In ka tara kuma nawa zai baka a kowace shekara? Dala nawa zai baka? Ko naira nawa zai baka? Ko riyal nawa zai baka? Ko saifa nawa zai baka? Ko kowane irin nau'in kuɗi da ka sani duniya nawa zai baka? Duba a gefen anguwan da kake, a gefen inda kake raye, ga makota nan Wasu suna cikin matsanancin rashin lafiya mai tsananin gaske, ba su da kwaban sayan magani. A daidai lokacin kuma kai kana kashe miliyon kuɗi wajen birthday. Alaƙan ku za ta yi kyau ne ko za ta yi muni? Wallahi ban san ka, in dai har ina cikin matsanancin rashin lafiya, ba ni da kwaban sayan magani, ka ƙi bani ka ceci raina da rayuwata ko ta ‘yata ko ta matata, amma kuma a daidai lokacin kuma ka zo kai ta shagali kana birthday, wallahi bakin ka zan gani, ko da ka bi bature haske. Sannan talakawa, wannan musulunci yake tambayan ka ba, musulunci ya tambaye ka, talakawa nawa ne kake rayuwa a cikinsu ba su da abincin gobe na yau balle na gobe? Abin da za ka yi ba su je ka ba su sai abinci mana, bai fi maka ba? Ga 'ya'yansu suna cikin duhun jahilci, ba sa iya biyan kuɗin makaranta, ba ma za su iya ba, amma kai kana kashe wajen birthday. Kai musulmi, duk wanda ya buɗe ƙofan birthday makansa ko matarsa ko ɗansa, to ya buɗe wagegen ƙofa ga family na shi gaba ɗaya, don kowa sai ya birthday. Idan ma ka aure yarsa, to ka aure ta kuma ka rinka sabin ɗin kuɗin birthday wata rana, tunda ka auro 'yar gidan masu yin birthday, sai ka yi mata birthday. Don mai ubanta na yi, uwanta na yi, to don mai ita ba za ta yi ba? Sannan idan ta haifa maka ɗa, wannan ɗan ma duk da ba wai can aka haife shi ba, amma jikan gidan ne, shi ma ya kamata a yi mai birthday, a yi mai kara. Dole a yi mai birthday, dole a yi mai birthday. Ka buɗe wagegen ƙofa, abin ya dinga tafiya kenan, ɗa ya yi, jika ya yi, jikan jika ya yi, jikan jika ya yi, har ila mashi kai ka buɗe ƙofa. To wannan ko ka yi daidai da abin da hadisi tabbatacce ya tabbatar cewa man sanna sunnatan hasana, duk wanda ya ƙirƙiri ko ya keta wata hanya ta alkhairi, falahu ajruha, yana da ladan ketawa ko somawa ko farawa ko budawa, wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama, da kuma ladan duk wanda ya koya daga gare shi yayi har zuwa tashi alkiyama. Haka kuma man sanna sunnatan sayyi'atan, wanda kuma ya kirkiri wani abu mummuna ba su san da shi ba, kai ka kawo, da ba sa yi, ka ƙarfafa musu, ba su sani ba suka koya daga gare ka mummuna, to falahu wuzruha, yana da laifin kirkira, wa wuzur man amila biha ila yawmil qiyama, da zunubin duk wanda ya koya ya kwaikwaya daga gare shi, sai an ba shi zunubi. A ba wancan da yayi wanda ya koya daga gare shi, shi da ya fara yi a kai mashi nashi rabon na zunubi. To ka shiga cikin wannan layin. To saboda haka karka yadda ya dan uwa shedan ya shagaltar da kai da rayuwanka. Kai musulmi ne, kai musulmi ne, ya shagaltar da kai ga barin yi wa Allah da'a da jikinka, da lafiyarka, da dukiyarka, da dama, opportunity, da daman da kake da shi, da rayuwarka, duk ka bauta ma Allah da shi. Kar ka yadda shi ya hana ka bauta ma Allah da kowane ɗaya daga ciki. Idan ka haka sai ka zama cikin masu asara gobe kiyama. Kuma sannan Allah zai tambaye ka, domin a cikin Alkur'ani mai girma, suratul Takathur, sura ta 102, aya ta 8, ka je ka karanta a ƙarshen surar. Alhakum takathur hatta zurtum maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamun ilma yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha ayna al-yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Neman da Allah ya baka za a tambaye, kuma shine kake watsa da shi a nan, to ka shirya tambaya. To ya ku yan uwa musulmi, ku guji yin birthday, ku hana birthday. Wanda duk kuke da iko da shi kuka ga zai birthday, ku ce kar ya yi. A matsayin shi na musulmi, Allah bai yarda yi ba, almubazzaranci da dukiya ne. Ku gaya masa yadda zai kashe kuɗin. Yan uwansa na cikin talauci, al'umma musulmi na cikin yunwa, ga jama'a na cikin halin kakanika yi. Kai a wannan lokaci ba adjustment ya kamata mu yi, ya kamata mu mai adjusting ɗin wasu abubuwa, hatta abubuwan ma na lada a wannan zamanin da ake cikin tsananin, ya kamata mu yi adjusting nashi. Kamar mai zuwa umra duk wata, Yana kashe miliyan 2, ya kamata ya ɗaga ƙafa a wata ƙafa a wani watan. Ai aikin addini ne, ko ba wanda zai je ba zai je umra, amma halin da al'ummarsa ke ciki ya kamata ya ɗaga wata ɗaya, kare je wannan wata, ya bari sai watan gobe. Miliyan 2n da zai kashe a umran, ya sai buhunan shinkafa da masara ya raba ma al'umma. Ladan da zai samu, in dai ba su yi kan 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 da umran ba, to in ba ya saba ba sai Allah ne ya sani kawai. To saboda haka kar ka yadda ka wadatu da idin da musulunci ya kawo maka, ka bar sauran idoda wadda ba su ba. Kar ka kasance kana cikin masu hasara. Ka yi amfani da dama don ka yi ma Allah biyayya. Kar ka bari abubuwa su shagaltar da kai, su cinye lokacin ibadarka wajen rungumansu da kai, su ja ka zuwa ga aikata barna da abubuwan da Allah ya hana na almubazzaranci da dukiya. A birthday akwai almubazzaranci da dukiya. A birthday akwai koyi da maƙiya Allah, akwai koyi da maƙiya musulunci. In kai kayi koyi da maƙiya musulunci. A birthday akwai bin sunnar maƙiya Allah. In kayi ka bi sunnar maƙiya Allah, ka bar sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A birthday akwai koyi da aƙidar maƙiya musulunci. Idan ka yi birthday naka ko na 'ya'yanka, ka yi koyi da aƙidar maƙiya Allah. Ga kanan ga su, ba za mu maka addu'a ba ta banza ba, sai dai na alhairi. Allah shirar da mu da ku baki ɗaya. Ka karanta Alkur'ani mai girma. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani, Allah ke ba da labari, ya ce: "Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim." Ka faɗa musu ni Allah ya shirya da ni, Ubangiji na, zuwa ga tafarki madaidaici, addini tsayayye, tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam, hanya miƙaƙƙa. Annabi Ibrahim ko ba mushriki ba ne. Sannan ka gaya musu inna salati, sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, gaba ɗayansu ga Allah suke, ubangijin talikai. La sharika la, la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Wa bi zalika umirtu, da wannan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon mai miƙa wuya. Kai aiki da wannan. Allah ya sa ma al'ummar musulmi albarka. Allah ya sa ma rayuwar musulmi albarka. Allah ya raba mu da yin birthday. Masu yi kuma Allah ya ganar da su. Kaga an kawo wani katon kek kamar jariri, a haɗu a yanka ba bismillah. Kuma duk yanka na musulmi da bismillah, duk yanka da ba yi da bismillah ba, ba za a ci ba. Yawa, to ballantana ba wanda ya ce ka yanka kek. Ana yanka kek ne? Kana miya da kek? To saboda kaga duk dai shaidan ne, shaidan ne. Kaga mutum tsofai tsofai da shi, wai yana birthday. Wal iyad billah. Allah ya shirye da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya zauna da al'ummar musulmi lafiya, Allah ya zauna da ƙasashen musulmi lafiya. Inda muke kan kuskure, Allah ya dawo da mu kan hanya. Inda muke kan daidai, Allah ya taimake mu. Inda muke cikin masifofi, Allah ya fidda mu. Abubuwan da ya dami ƙasar nan na musiba, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Alhairin da muke fata ma wannan ƙasa, Allah ya tabbatar mu da shi. Masu kawo cikas da zagon ƙasa da maƙarƙashiya kar abin ya auku, Allah ya hana su, Allah ya hana su, kada Allah ya ba su nasara. Mai nufin raya wannan ƙasa da ɗaukaka ta da raya ta, a ministoci yake, a 'yan majalisu ne, a kowane mukami, Allah ya taimake shi. Mai nufin zagon ƙasa kuma Allah ya gane da shi. Idan ya nace, Allah ya gane da shi, ya ƙi bari sai ya yi, Allah ka durƙusar da shi, ya ta ƙasa, ya riga rana faɗuwa. Allah ya sa ya riga rana faɗuwa. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.